Yana daga yanda ake gane me mata suka fi so shine karanta rubututtukansu, ababuwan da suka zauna suka yi tunani suka rubuta. Ba iya mata ba, a ko'ina idan ka je kana so ka fahimci rayuwar mutane, menene manufar mutane, menene abin da mutane suke so ko suke ƙi, so ka karanta rubututtukansu, littattafansu da suka rubuta. Saboda shi mai rubutu yana rubuta tunaninsa ne, abin da yake so a ransa, abin da yake ji a ransa, abin da yake gani shine mai jan hankali a tare da. So mata ma haka, idan kana so ka fahimci me mata suka fi so a gurin maza, so kana buƙatar ka karanta rubututtukansu, littattafansu don ka fahimci ya suka ɗauki namiji, wane irin namiji ne suke so, wane siffofi ne suke wassafa ko suke bayyana namiji da shi, ta yadda za ka iya siffantuwa da wannan namijin, kai ma ka zamo cikin irin mazan da mata suke so a rayuwarsu. A cikin littattafan da mata suke rubutawa akwai siffa ɗaya da suke ba wa namijin da ya fi kowa, namijin da ya zamo abin so ga kowa, wanda duka matan cikin wannan rubutun suke bibiyar sa, suke son sa. Wane siffofi ne kuma suke ba wannan namijin? Sai dai kafin nan da Allah ku yi following, ku yi sharing, ku yi liking, ku yi comment idan da wata tambayar. Na gode. So wane ne mijin Novel? Wane siffofi ne mijin Novel yake da shi wanda yake jan hankalin matan cikin novel da shi da ma matan waje? Saboda mata suna da media internalization, abin da ake kira da sa abu a rai. Idan suka ga wani abu a social media ko suka saurara, sukan sa hakan a ransu don ya zamo musu wani abu da suke wassafa mafarkansu da shi. Ababuwan da zan faɗa a yanzu kaɗan ne daga cikin ababuwan da ake keɓance mijin Novel da shi, wanda da waɗannan halayen da ɗabi'u da siffofin ne yake janye hankalin mata, kuma sauran matan waje waɗanda ba cikin littafin suke ba suke zauna suna daydreaming, ma'ana mafarkin zaune, suna jin cewa wow, da zan samu irin wannan, da kaza da kaza. Suna wasafa mijin Novel ne a matsayin mutum wanda baya son hayaniya, magana tana yi masa wahala. Don haka idan ka zamo namiji mai surutu a gurin mace, kada ka ɗauka cewa kana burge ta. Ko za ka furta mata soyayya, ya zama cewa kawai ka furta mata ne ba cikin surutu da hayaniya ba. Like wanda ba mijin Novel ba zai ce ina son ki. Mijin Novel kuma zai kalle ta ya ce ina son ki. Like magana tana yi masa wahala, komai nasa a natse yake. So kana da buƙatar ɗaukar wannan halayya, ka siffantu da wannan halayya, kada ka zamo mai matuƙar surutu a gaban budurwarka. Ta yadda misali idan ma wani abun za ka faɗa, kawai ka faɗa mai ma'ana ne, ko kuma sai idan ta kama ka yi doguwar magana, ka yi doguwar magana. Mijin Novel baya bibiya, baya roƙo, yana da kamewa. Kai ko magana zai yi, yana yi ne cikin ba da umarni. Don haka wasu lokutan wasu matan fa idan ba wai ka kame kana irin ba su umarnin nan ba, wallahi sai su raina ka. Idan ka kasance kana bibiya, idan kai namiji ne mai bibiya, so yana mai tabbatar maka wallahi soyayyarka tana cikin garari. Dan ka zama predictable. Duk namiji da yake da bibiya, so ya zama predictable. Ta san cewa kawai da ta ce kaza, so kai ɗan halak ne, ka ƙi ambato. So kawai duk abin da ta ce sai dai ka aikata. Ka zama so predictable, za ta iya predicting ɗinka ta ce za ka yi kaza kuma za a ga ka yi. Amma daga cikin siffofin da su matan da kansu suke bayyanawa cewa mijin Novel irin mijin da ya isa ya kai baya bibiya. Zai kira sau ɗaya, amma kai tunda ba mijin Novel, kai ba mijin Novel ba ne, za ka iya kira sau biyu ma. Idan ya kira sau ɗaya ba zai ƙara kira ba. Idan har kiransa yana da muhimmanci, to a biyo kiran, a biyo miss call ɗin idan aka gani. Wani za ka ga ya kira sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau ba adadi ana share sa. Amma har wannan lokacin kawai shi yana ji cewa ya kusan cimma soyayya ne. Amma kuma gaskiya a zahiri mace idan ta ga kana bibiyar ta, kana bibiyar ta, so darajarka a zuciyarta tana dropping, tana sauka ne. So mafi muhimmanci idan ka kira mace sau biyu bata ɗaga ba, so kada ka ƙara kira ko kwana nawa za a yi. Har sai idan ita da kanta, idan har ta damu da kai ko tana son ka, ta duba ta ga cewa shin wai wannan gayen ya ne? Ya kira ni ne ko ma bai kira ni ba? Idan ta duba layin miss call ta ga cewa ka kira ta, sai ta biyo kira. Idan baka da muhimmanci, so mene na bibiya kuma? Me yasa za ka ci gaba da bibiya? Mata sun fi son wanda yake saka su cikin yanayin rashin sanin me wannan gayen yake nufi, me yake ƙoƙarin aikatawa. Ba a san manufarka ba, ba a san me kake shirin aikatawa ba, kawai ka shiru ba ka bibiya. So amma idan kana bibiya dama kullum kana available ne. So kuma wannan availability ɗin dama ana cewa, Hausawa suna cewa ido wa ka raina ya ce wanda nake gani kullum. Idan ka zamo wanda ido yake gani kullum, availability naka ya kai wannan matakin, gaskiya soyayyarka a zuciyarka za ta faɗo ƙasa. Mijin Novel mutum ne mai son turare. Abokin turare ne na inna naha. Kullum turare shi yake sanar da zuwansa. So wannan yake bayyana maka cewa idan har mata za su zauna su yi magana akan turare, tabbas tabbas suna son turare ko kuma turare idan namiji ya saka yana da tasiri a gurinsu. Don haka ka zamo ka zaɓi wani turare guda a rayuwarka wanda ko da ba ka tare da budurwarka, Ta haddace ƙamshinsa. Ko wani guri ta je za ta ce, "Wow, irin ƙamshin turaren wane ne." Duk sanda ta ji wannan ƙamshin a gurin wani ma, tunda dai ba kai kaɗai ne kake da shi ba, so za ta tuna da kai. Ko da ba kwa tare. Tasirin wannan ma a gidanmu na gani, na ga yanda wani gaye idan ya zo irin ya saka turaren nan, mukan zauna wasu lokutan a riƙa yin magana. Ina ganin ita kuma tana ɗan yin murmushi, tana jin wow, ana yabon turaren saurayinta. So wannan abun ni da idona na ga yanda yake da tasiri sosai. Kuma yakan yi tasiri ma idan har kana zuwa gidan su yarinya, ƙannenta, yayyenta, iyayenta ma za su riƙa magana. "Wai wane ne wannan yake da wannan ƙamshi ko kuma wannan wani irin ƙamshin turare ne? Gaskiya ya kamata mu san sunan wannan turaren." So turare yana da matuƙar tasiri a gurinsu. Mijin Novel mutum ne da a kullum za ka gansa cikin kyakkyawan yanayi, cikin wanka, cikin tsafta. Wannan yana da tasiri kuma ni ma shaidar hakan ne. So akwai wani gaye a unguwarmu da ya samu kuɗi kawai shi a dai sayi shadda. So sai da ya zamo abun magana a cikin 'yan matan unguwar nan. Ba wani kyakkyawa ba ne, ba wani abu nan, amma dai shi rayuwarsa kawai dai a saka sutura. So idan ka zamo mai irin wannan ɗabi'ar, ina mai tabbatar maka mace ko da tana jin kunyarka, so za ta riƙa nuna maka wasu alamomin cewa gayen can yana son sa. Kuma za ka samu tsakanin su ya su suna magana a kanka sosai. Cewa kai, gayen nan fa ɗan bala'i ne. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin halayen mijin Novel wanda kake da buƙatar ka siffanta da su. Ababuwa ne da mata suka zauna suka rubuta, tunanin mata ne. Kuma ina mai tabbatar maka idan ka siffantu da waɗannan siffofi, gaskiya tsakanin kai da budurwarka to mutu ka raba. Kullum za ta ƙara son ka ne a zuciyarta don ka siffantu da irin abun da take wassafawa cikin zuciyarta. Saboda mata suna da idan suka saurari abu suna so su samu irinsa. Idan suka kalli abu a fina-finai suna so su samu irinsa. Mu ba kamar mu ba, dan mun kalli fim ba ma ɗauko budurwar cikin fim ɗin kawai mu riƙa wassafa ta cikin tunaninmu. Amma su suna da wannan ɗabi'ar. So idan kana son kasancewa irin mafarkinta, so ka zamo irin abun da take ji ko take kalla a fina-finai ko a novels. Kuma a fina-finai da novels duk inda ka gani za ka ga an nuna mutane tsaftatacci, kamammu da sauran.